Shi P2P appeal wata hanya ce da ake kai ƙara yayin da aka samu matsala a wajen gudanar da cinikayya. Misali, wajen siya ko siyarwa. Idan kai ne za ka siya, misali ka tura wa mutum kuɗi, sannan kuma bai saka ma ba, to sai ka kai shi appeal. Idan kuma misali an zo mutum ne ya zo siya a gunka, shi kuma sai maka ya biya amma kuma bai turo ma kuɗi ba, kuɗi ba su shigo ba, to nan ma sai ka kai shi appeal. To dai shine dai a taƙaice abin da appeal yake nufi. Kowanne yana iya kasancewa. Kamar yanzu nan idan na yi scroll ɗin nan, wannan order ta ɗazu wacce wannan mutumin ya zo ya siye ta ta 20,000, a ƙaddara a ce misali kamar irin bai turo ba ya ce ya biya, idan muka shiga, to kowane appeal za a ga a ƙasan order, ko da a ce tana under progress misali ba a saki ba, za a ga akwai irin wannan gurin nan wajen order dispute ɗin nan. To nan gurin za ka taɓa misali kowanne. Idan ka taɓa, to sai misali ka duba irin option ɗin da aka ce. Ga na farko nan misali aka ce nan, "What the issue? I didn't receive payment from the counterparty." Misali idan kamar ka duba account ɗinka ka ga bai turo ba amma kuma ya maka cewa ya biya, sai ka taɓa wannan na farko. Ko kuma misali, "The amount I received is less than required." Misali a ce mutum ya ga order misali kamar wannan ta 20,000 ɗin nan, sai ya turo 15,000 ko 18,000 ko 19,000 misali, to sai ka ce bai cika ma kuɗinka gaba ɗaya ba. Sannan sai wannan kuma sai ka ce suka ce, "I will release the coin but the counterparty reverse the payment." Saboda akwai wasu masu yi misali kamar chargeback a wasu bankuna. Idan misali ka biya mutum sai kuma ya je chargeback, sai ya ga banki sun riƙe ma kuɗin misali ko sun cire su, to sai ka zo sai ka taɓa nan gurin. Ko kuma nan "I was scammed." Misali a ce kamar wani ne ya zo kawai irin ya nuna ma fake receipt, kai ka ɗauka na gaske ne, kawai sai ka saka mai, sai kuma can da aka daɗe ka ga dai still dai ba abin da ya shigo, ba wai matsalar wani transaction network bane ba ko wani abu makamancin wannan, kawai fake alert ya yi ma. To wannan sai ka taɓa wajen "I was scammed" ɗin nan ko kuma others, sai idan wani reason ɗin ne na daban sai ka taɓa shi sai ka gaya musu. To misali kamar na farko wanda ya fi regularly shine wannan "I didn't receive the payment." Misali kamar ko da matsalar network ne misali, sai ka taɓa wannan na farkon nan. Idan muka taɓa misali, gashi nan suka ba da wannan, gashi nan "Get a help". Ga reason ɗinka nan, sai suka ce, "Ensure your payment method information is accurate and verified in the respective account." Sannan me na biyu kuma suka ce, "Communicate with the buyer." Kamar irin matsalar network, in ya turo kuɗi bai zo ma ba, ana iya samun wani wasu lokuta. Sai kuma na uku gashi nan, "Please note that the seller is responsible for confirming receipt of the payment before releasing the coin." Suka ce nan sai kai ne da haƙƙin confirming ɗin payment ɗin sannan sai kai releasing. Gashi nan dai. Su tun da babu da ba za su taɓa yi ma releasing da kansu ba, sai dai in wata matsala ce ta auku. To a nan ƙasa kuma gashi nan suka ce ƙaddara a ce nan da ka saka mai sai kuma kuɗi bai shigo ba, to babu guarantee cewa kuɗin zai iya dawowa. Amma inda a ce order tana nan ne a pending sai kai ta appeal, to wannan dai ba matsala, in sha Allahu kuɗinka zai dawo. To sai nan suka ba da option, misali suka ce "Contact the buyer." To a nan wajen contact the buyer ɗin nan shine idan ka shiga za ka yi mai magana. Idan bai responding ba misali, to ƙaddara a ce ya sa number wayar shi, sai ka ɗau number waya sai kawai ka je ka kira shi ko ka yi mai chatting ta WhatsApp haka dai makamancin wannan. Idan kuma duk wannan bai aiki ba, sai ka zo nan gurin submit appeal misali, sai ka taɓa wannan submit appeal ɗin nan. To kana taɓawa gashi nan za ka ga sun baka option iri-iri da sauransu, kamar steps ne. Gashi nan suka yi warning, "Submitting malicious appeal request disrupt our operation and may lead to account suspension. While every effort is made to settle the dispute, there is no guarantee that your asset will be fully recovered once the order is completed." Already an yi completing ɗinta, to ba lallai a ce kuɗin ya dawo ba. Inda ba a yi completing ɗinta ba ne ba misali, to shine za a iya recovering. Ga na farko nan, appeal submitted, mutual negotiation, sannan appeal in progress, appeal ended. Wannan process ne na farko nan za ka yi submitting. Sannan mutual ɗin nan shine wanda idan wancan ya ka kai shi appeal, za a zo a sasanta a ga ya za a shawo kan matsalar. Misali idan har wannan bai ba, zai zo nan appeal in progress, sai customer support ya shigo. Daga nan duk abin da ya faru da ƙarshe a ga wanda ya winning, sai kuma a yi appeal ending. Wannan shine process ɗin, kamar first step kenan za a bi na appeal ɗin. Ga reason ɗin for appeal ɗin nan suka ce I didn't, ka ce misali "I didn't receive the payment from the counterparty." Sai nan na ƙasa sai suka ce proof of document required, abubuwan da ake buƙata ka saka. To gashi nan sun gaya mana, suka ce, "You can upload up to four files. Only the following are accepted." Ga irin waɗanda suke buƙata. Bank statement PDF za ka sa musu, sannan kuma da menene video proof, shi kuma MP4. Sannan sai mai file uploading limit. Aƙalla ko da bidiyo kai kada ya haura misali MB 100 misali. Sai kuma nan na ƙasa suka ce, "The video should display the entire login process for account used in this transaction."
As well as the payment transaction details. Abin da nan suke nufi, dole ka nuna step na login. Misali, za ka zo daga profile ko kuma daga home page ɗinka na wayarka, sai ka yi scrolling, sai ka je can cikin bankin ka shiga cewa bankin naka akan app ɗin naka akan wayarka yake, ka shiga kuma kai login ɗin shi ko da thumbprint ko kuma da misali PIN. Sannan kuma sai ka je sai ka nuna musu profile page na bankin naka, su ga account number, sannan kuma su ga full name iri ɗaya ne da na wannan, iri ɗaya ne da na Bybit. Sannan sai ka dawo kuma sai ka je wajen transaction record. Idan mutum bai sako ma kuɗi ba, sai ka refresh na transaction record ɗin, ka nunnuna musu, ka scroll, misali su ga daga lokacin da kuka yi wannan, kuka buɗe wannan order har zuwa dai lokacin da ake currently ba wani amount da ya shigo na wannan mutumin. Idan kuma misali ka biya mutum ne misali, shi kuma bai biya ka ba, to bayan ka shiga misali bankin naka da login details ɗinka, sannan kuma ka je ka nuna musu profile da account number da wannan da full name na account ɗin naka. Don ka je transaction record ɗin, idan ka biya mutum, sai ka je sai ka nuna musu receipt, sai ka shiga, sai ka buɗe, ka yi refresh, sai ka nuna musu transaction ɗin da ka yi wa mutum. Misali, ga sunan nan nashi, ga kuma account ɗin da ya saka a Bybit ɗin, kuma wa'innan ka biya, shi kuma bai saka ma ba. Sannan sai ka yi back haka exiting, sai ka fito. Shikenan, sai ka zo ka ɗora musu. Sai kuma nan me suka ce na biyu? Number two suka ce ensure the transaction details show the amount, account number, name of the payer and payee, date and time related to this P2P. Kun ga abin da na gama gaya muku yanzu kenan, komai ya zamanto cewa yayi daidai. Sai kuma na nan ƙasa shine video upload guide for different devices. Nan gashi nan, idan ka taɓa zai baka dama ka yi uploading ɗin hoto ko PDF ko kuma bank statement. Idan na taɓa gurin za ku gani. Nan misali ya ce browse, wannan hoto ne ko kuma PDF. Za ka je ka yi generating ɗin statement na bankin ka. Sai kuma nan kuma bidiyo, shi kuma wanda ka yi na wannan bankin, saboda sun fi recommending da bidiyo sannan kuma da bank statement. Guda biyun nan su ne aka fi buƙata a ciki. In ka ga dama za ka iya ƙarawa da receipt. Misali, kamar idan na taɓa wajen browse ɗin nan, gashi nan. Nan zai kawo ni kan wayata, gashi nan. Za ka iya taɓa menu na wayarka misali, sai ka zo ko wajen gallery na wannan da sauransu dai, duk inda ka taɓa ko sai ka je sai ka yi searching ɗin receipt ɗin na mutum, sai kawai ka zo ka taɓa. Kana taɓa zai upload kamar yadda muka sa musu receipt normally a nan. Bayan nan ka saka, sai kuma ka zo wajen bidiyo, shi ma idan ka taɓa shi haka, to gashi nan zai nuna ma wannan. Wannan wani example ne na bidiyo da na yi muku na yadda za ka yi screen record na shi app ɗin. Bari na buɗe muku shi ku gani. Yanzu idan ka shige shi misali, gashi nan, kana shiga shi kawai sai ka taɓa wajen nan gurin confirm. Yanzu bari na yi muku playing ku ga yadda yake. Nan gashi nan a normal screen ɗin wayata. Zan yi scroll har zuwa banki na. Wannan PalmPay ɗin da na biya, gashi nan login ne nan wajen thumbprint ne da na sa shi sa ya yi duhun screen ya buɗe. Sai na yi refresh na page. Gashi nan na yi refresh, ba wai dole ne sai ka nuna musu balance ba. Nan kuma wajen profile ɗina na je na taɓa. Gashi nan na shiga. Zan nuna musu account number, ga ta nan. Sannan kuma ga full name ne da yake kan shi bankin, ya zama iri ɗaya ne da na Bybit ɗina. Ga account number na, ga full name. Kamar yadda kuke gani ɗin nan, su ma haka za su gani a can. Ka nuna musu komai is clear. Sannan sai na back, sai kuma na je wajen transaction history. Na taɓa musu, gashi nan na shiga. To kun ga already wannan na ƙasan nan na biyun nan shine 20,000 ɗin nan da wannan ya ce ya sako mana. To amma inda ace bai sako ba, to ba za mu nuna komai. In ko misali ace kai ne ka biya, to haka kai ma za ka gama irin wancan step na farko, sai ka zo kuma sai ka nuna cewa gashi ka biya. Still dai wannan, sai kuma ka nuna ga sunan da ka biya, sannan kuma da account number. Idan misali kai ne ka biya mutum bai saki ba, in kuma bai sako ba, to ba za ka shiga kowane receipt ba. Kawai refreshing za ka yi na transaction page ɗin. Idan kuma misali ba wanda ya sako kuɗi, to kawai sai ka yi refreshing na transaction page ɗin. Shikenan, sai kawai ka yo back gabaki ɗaya. Yanzu kun ga bidiyon ya gama. To idan ina so kawai sai na taɓa wajen confirm ɗin nan. Ina taɓa confirm, to zan yi uploading ɗin shi kenan. Ina yin uploading za ku ga sun zo nan. Ina kammalawa za ku ga wannan yayi yellow sosai. Kawai sai na taɓa, kawai shikenan na yi appeal kenan. Yau sai wannan na ƙasan nan suka ce you are allowed to submit a total of three appeal. You have submitted one including the current one. Wannan za su baka damar yin appeal guda uku ne. Shi wannan na farkon shine ɗaya. Idan ka yi shi ka cancel, saura biyu. Kana yin shi ka cancel, saura ɗaya. Kana yi ka cancel, to koma me ya faru daga baya ba za su saurare ka ba, saboda kamar kotu ce, ka je ka kai ƙara sai ka ce ka janye. Sai kuma zuwa ce ka kuma kai ƙara the same day issue dai ka kuma cewa ka janye.
Ko kuma zuwa ka ce ka kai ƙara the same issue kuma ka ce ka janye. Kaga ai mutum ya zama mai wasa kenan. To shi yasa su ma indai ka kai guda uku, wani ma biyu suke ba shi dama, wani ma ɗaya ne ma. Kusan ma yawanci wannan suna rubuta ne, amma indai ka kai appeal sau ɗaya gaskiya, to in ka cancel shi ana akwai wahalar yiwuwa a kuma wannan, sai dai mutum ya taka tsantsan sosai. In ka kai na ɗaya, to sai ka kafin ka kai ma dai ka tabbata da komai ya zamanto intact kuma kai ne da gaskiya, sannan sai ka kai appeal ɗin. Saboda in dai za ka yi appeal misali haka na kamar nan da suka faɗa na a saman nan suka yi notice suka ce in dai ka kai ka kuma wannan ko kuma suka zo suka ga cewa kai ne baka da gaskiya ko wani abu makamancin wannan, to za su iya suspending ɗin account ɗinka. Shikenan ka rasa dukkanin wani opportunity da kake da shi. Wannan dai shine dai yadda appeal yake dai gabaki ɗaya. Kana yi kawai za ka ga order ta zo nan gurin, ta dawo nan. Nan gurin wajen active ɗin nan, sai ka ganta a nan gurin ta nuna ma ja haka, gashi nan za ta nuna wani appeal in progress. Shikenan sai ka jira, sai ka yi ta duba cikin chat box ɗin nan. Koyaushe dai ka rinƙa kula kana duba wannan chat ɗin nan. Za ka ga suna turawa ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Haka dai makamancin wannan. To in sha Allah kana sa masu abin da suke buƙata, to ka kammala. Idan ka sami issue na uploading video wani lokacin, idan ka zo nan ka taɓa photos, misali kamar wannan bidiyon, idan a ce yana da nauyi misali, sai kuma aka yi rashin sa'a ya ƙi hawa, zai ta yin failing. To abin da ake yi shine sai a je Google Drive. Yanzu misali bari na je Google Drive na. Sai ka shiga Google Drive. Misali za ka iya samun folder, misali ga kamar wata folder nan da na yi wannan Bybit appeal, sai ka shiga. Kun ga ma ina da kamar wani bidiyo shi ma da na yi appeal ɗin shi. To idan ka zo nan gurin sai ka taɓa wajen new ɗin nan. Already Google Drive kowa yana da shi, ko da ba ga app ɗin a wayarka ba, inda kana da Gmail account, sai ka hau Play Store sai ka ɗauko Google Drive, kawai kana shiga sai ka yi sign in da Gmail ɗinka. Idan na taɓa new ɗin nan, ga upload nan gurin, sai na taɓa upload. To ina taɓa wannan upload ɗin nan, gashi wannan shine screen record ɗin da na yi, sai na taɓa shi. Kuma gashi nan zai yi min uploading, sai na jira shi sai ya gama uploading, sannan sai mu ga next step da za mu ɗauka a kan shi. Yanzu in kuka kula gashi nan ya hau kan wannan Google Drive ɗina, za ku ga daidai lokacin da ya yi corresponding da agogo na, gashi nan sama. To abin da zan yi, sai na taɓa wannan three dots ɗin nan. Sai na zo nan gurin sai na sa manage access, sai na taɓa. To nan gurin gashi nan kuna ganin nan restricted, sai na taɓa na change, sai na kuma taɓa wannan arrow, sai kawai na ce nan gurin anyone with the link. Kowanne in dai kai uploading ɗin irin wannan bidiyon sai ka taɓa. In ba haka ba, ba za su samu damar buɗewa su gani ba. Sai ka taɓa na ƙasan anyone with the link. Gashi nan. Kun ga ya ce permission updated. Gashi nan anyone with the link. Sai na back. Idan na back, ko da na kuma koma misali manage access, gashi nan ya nuna mun, kun gani, anyone with the link, anyone on the internet with the link can view it. Kawai sai na yi back. Sai na taɓa three dot ɗin. Gashi nan sai na zo nan gurin, maimakon share ɗin nan ba nan zan taɓa ba, sai na ce wannan copy link ɗin nan. Sai na taɓa copy link, to nan ya kwafa, sai na minimizing, sai na koma can cikin Bybit chat. To nan ƙaddara a ce a appeal ne za su turo message ɗinsu na appeal, sai na yi haka, gashi nan ba zan canza komai ba, sai na tura shi haka. Shikenan, to su za su gani, sai kuma na tura musu bank statement na PDF. Shi a wajen browse ɗin nan za ka gan shi. In dai ka downloading ɗin PDF ta email ɗinka, za ka gan shi ya shigo ma cikin memory ɗinka. Shikenan. Bayan nan kuma sai na duba na ce photos, sai na je na screenshot na receipt ɗin da na tura mutumin, na kuɗin da na tura mai, sai shi ma na saka shi kenan. Ga irin ma kwatankwacin irin message ɗin da suke tura haka za ku gan shi na appeal, gashi nan. Saboda yanzu ba mu da wani pending appeal ne, shi yasa ba za mu kai kowa ba. Amma dai in sha Allahu da wannan ne zai zama to guiding ne na appeal, saboda it's straightforward da in dai ka gane abun. Wannan wani appeal ɗin ne shi ma na wasu bayanan haka da sauransu. Babu buƙatar wannan. Yanzu idan zan gwada buɗe link ɗin kuma yauwa, bugu da ƙari, idan kana so kai copy ɗin kowane irin rubutu a Bybit chat, kawai holding za ka yi akan rubutun. Idan ka yi holding kawai zai kwafa, za ku ga saman nan zai ɗan nuna gashi nan copied successfully. Inda ka shigo Bybit chat, ko da ace mutum ya sa number wayar shi ne, ba wai tsaya za ka yi ka ta rubuta ta manually ba, kawai akan ta za ka kama. Yanzu kamar hello ɗin nan na ƙarshe, in na taɓa ya copy, misali in na zo nan zan za ku ga hello ne gashi nan ya fito. Nan kuma link ɗin nan shi ma idan na yi holding ɗin shi, Wani gashi nan in na zo nan kun gan shi, gashi nan link ɗin ya wannan. Yanzu nan kamar yadda na kwafo wannan link ɗin, sai na je browser na gwada buɗe shi na ga. Kuma kamar yadda ya buɗe mana, su ma haka zai buɗe musu, za su gani. Kana yin play, su ma haka za su gan shi. Gashi nan komai da komai haka za su gani a kai abin da ka nuna musu. To shine amfanin Google Drive ɗin kenan. Kuma wannan da muka yi mai magana har ya, me zan ce ne, har ya zo ya duba chat ɗin, irin kamar active user ne ma a kai. Gashi nan. Bari kawai na ce I just Kar ya ɗauka wani abun ne kawai, gashi nan misali. Shikenan. To wannan dai a taƙaice dai shine dai yadda mutum zai yi appeal in sha Allah. Idan kana neman wani ƙarin bayani kuma, in sha Allah sai ka yi chatting da ni ta WhatsApp. In sha Allah sai a guiding ɗinka, ba matsala.